Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Amina ne Sila. Babi na 7. Bayan sati ɗaya, Alhaji Shettima ne tsaye jikin ƙofar ɗakin Abrar da misalin 2n dare, bayan ya zuba wa Ammi maganin baccin nan a cikin lemo, ba tare da ta sani ba. Tura ƙofar ya dinga yi da iya ƙarfinsa ya ƙi buɗuwa. Alamun ta rufe kenan, ga shi ba shi da extra key na ɗakinta. Haka ya juya yana mai jin ba daɗi, domin yana son sake kasancewa da ita. Ba ya jin zai haƙura da ita ko ta wane hali kuwa. Abrar da ke zaune kan sallaya ta rushe da kuka domin tana jin duk abin da yake. Ta ma rasa abin yi, domin ko kaɗan ba ta son sake ganinsa, domin shi ɗin abin tsoro ne. Ga Ammi ba ta kula ta, ko ta gaishe ta ba ta amsa mata. Komai ya cakuɗe mata har tunanin guduwa take, da wannan shawarar ta kwanta tana lazumi. Kamar kullum tana rufe a ɗakinta, ta rame sosai domin ba ta cin abinci. Daga ruwa sai lemo, shi ma sai ta ji cikinta na murɗawa alamun yunwa sannan take sha. Kallon ɗakin ta yi gaba ɗaya ya dawo tamkar na mahaukaci, domin har yanzu abubuwan da ta farfasa da wanda ta zubar ƙasa suna nan yadda suke. Haka take takawa, yayin da kwalaben ke shigar ƙafarta, amma sam ba ta damuwa. Ga shi ta yi ƙoƙarin guduwa security suka hana ta, duk da nuna musu ta yi cewa abu za ta siyo suka ƙi amincewa. Sannan suka ba ta tabbacin Alhaji ya ce kada a bar ta ta fita ko da ƙofar wajen gate ne. Tuno hakan da ta yi ya sa wasu hawaye masu zafin gaske suka zubo mata. Ya Allah, ga ni gare ka. Ya Allah, ka shiga tsakanin nagari da mugu. Miƙewa ta yi ta ɗauki tsintsiya ta shiga share ɗakin. Bayan komai ya dawo saiti a ɗakin ta nufi toilet ta wanke, sai idanuwanta suka sauka a kan doguwar riga mai kalar sea green. Tsirawa rigar ido ta yi. Duk iya tunaninta ba ta san inda rigar ta fito ba. Kuma ita ba ta da ko mai yanayin rigar ne balle ta ce nata ne. Wata zuciyar ta ce, kika sani ko Alhaji Shettima ne ya saya miki? Yayin da ɗayar zuciyar ta ce, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutumin da ya keta min haddi har zai iya suturta jikinki? Bayan shi ne mutum na farko da ya fara ganin sirrin jikinki, bayan Ammi. Gyaɗa kanta ta yi alamun gamsuwa da abin da ɗayar zuciyar ta raya mata. Ga rigar na wani irin ƙamshi mai sa natsuwa. Wankewa ta yi kana ta yi wanka ta fito. Bubu gown mara nauyi ta sa, sai ta haye gado ta janyo teddy ɗinta ta rungume da hannu ɗaya. Lumshe idanuwanta ta yi tana tunanin makomar rayuwarta. Ta ɗau tsawon lokaci tana tunanin, kana ta ware idanuwanta a hankali. Take ya sauka a kan diamond ring ɗin hannunta. Zaro manyan idanuwanta ta yi cikin mamaki ganin diamond ring a hannunta, domin ita kwata ba ta sa zobe ba. To ya aka yi zoben nan ya zo hannunta? Ta faɗa a bayyane. Sai kuma ta kwaɓa fuska ganin ba ta da mai ba ta amsa. Amma ko ma mene ne, ta ji kawai ta kamu da son zoben. Zaune yake a ofis ɗinsa yana sipping hot coffee. A zahirin gaskiya idan ka gan shi za ka yi zaton ba shi da ko ɗigon damuwa. Amma a baɗini damuwa ce fal a cikinsa. Kawai tsananin dauriya da jarumta ce irin tasa. A natse ya dire cup ɗin hannunsa ya buɗe lokansa. Take rigar Abrar da ya cire mata haɗi da ribbon ɗinta mai kalar red suka bayyana. Ɗaga rigar ya yi ya tsira mata ido tamkar Abrar za ta bayyana a jikin rigar ne. Rigar ya kai hancinsa ya shinshina, yana lumshe ido. Yana matuƙar son ƙamshin rigar, domin ba ƙamshin turare ba ne, ƙamshi ne na ainihin jikinta. Duk da ya wanke amma ƙamshin na nan a jikin. Ya kai kusan minti 10 rungume da rigar kana ya mayar cikin lokan. Domin kullum da shi yake zuwa aiki, haka zalika idan ya tashi da rigar yake tafiya. Domin ba ya iya barci sai da rigar. Shi kanshi mamakin kansa yake idan yana waɗannan abubuwan, amma ya alaƙanta hakan da matsanancin tausayin yarinyar da ko sunanta bai sani ba. Ajiyar zuciya ya sauke haɗi da cewa, "Ina kike?" Sai kuma ya dafa kansa ya ce, "Aban, meye haka ne?" Da misalin ƙarfe 5 na yamma ya tashi daga asibiti ya nufi gida. Yana hanyar komawa gida aka tsayar da su a junction.
Sai ya ga wata matashiyar budurwa kamar Abrar tsaye tana ƙoƙarin tsallaka titi. Cikin sauri ya ɓalla murfin motar ya tsallaka, amma sai ya ga ba ita ba ce. Dafa kansa ya yi ya sake tsallaka titin ba tare da ya ce komai ba, kuma a lokacin an ba da hannu. Wasu mutane sai faman masifa suke ya tare musu hanyar wucewa da sauran maganganu. Yawan magana baya daga cikin ɗabi'arsa, hakan ya sa shi shiga motarsa kawai ba tare da ya tanka musu ba. Haka nan ya ji ranshi ya ɓaci, ya rasa dalilinsa na yawan damuwar da halittar da bata san yana yi ba. Ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya manta da ita a rayuwa, amma ya kasa. Cikin sanyi take tafiya, yayin da take murza zoben hannunta. Tun daga nesa take satar kallon Ammi, yayin da zuciyarta ke bugawa da sauri-sauri. Zama ta yi a gaban Ammi ta ɗora hannunta a kafaɗar Amma ta ce, "Ammi, barka da hutawa." "Lafiya," Ammi ta faɗa fuskar nan a ɗaure. Yawu ta haɗiye domin yanzu har wani tsoron Ammi take ji. Domin tun da ta haife ta ba ta taɓa ko da yi mata tsawa ba balle ta kai ga mari. Hawaye ne suka zubo mata ta ce, "Ammi, ni zan tafi in yi nesa da ke. Ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba Ammi, na gwammace in koma Nijar wurin maman Abbina. Ko da za ta kashe ni da zaman gidan nan Ammi, ki taimaka min." Miƙewa Ammi ta yi ta janye ƙafarta ta ce, "Matuƙar kika fita daga gidan nan da nufin yin nesa da ni ban yafe miki ba." Tana faɗin haka ta bar falon cikin sauri. Kuka mai tsuma zuciya Abrar ta fashe da shi, haɗi da kifa kanta a kan kujera. Ta ci gaba da rerawa. Ana haka sai ga Alhaji Shattima. Ta ji shigowar mutum wanda take da tabbacin Alhaji Shattima ne. Amma sam bata ɗago kanta ba, ga jikinta sai rawa yake. Ƙarasowa ya haɗi da shafa bayanta ya ce, "Relax Abrar, daddy's girl. You are so sweet. I mean on bed, gaba ɗaya kin guje ni tun daga darenmu mai daɗi." Ya ƙarasa maganar haɗi da lashe leɓɓansa. Ji ta yi kamar an watsa mata tafasasshen ruwan zafi a dalilin shafa bayanta da ya yi. Kalamansa kuwa tamkar sukar mashi haka ta ji a kunnenta. Take duk wani tsoronsa da take ji ya gudu, ɗago kanta ta yi ta tofa masa yawun bakinta ta ce, "Tur da budurwar zuciya irin naka Shattima, mugu baƙin azzalumi, Allah ya saka min abin da ka yi min. Ka siya Amina da kyawawan halaye, amma bata san kai baƙin munafuki ba ne, mai fuska biyu." Tana faɗin haka ta bar gurin da mugun gudu tana kuka. Murmushi Alhaji Shattima ya yi duk da ya yi mamakin yadda ta kira sunan shi gatsau ba ɗan sakayawa, abin da ko mahaifiyarta ba ta taɓa yi ba. Cikin rashin damuwa ya shafo yawun da ta tofa masa ya sumbata ya ce, "My sweet Abrar. Dole in mallake ki ko ina so ko ba kya so." Ammi kuwa tana shiga ɗakinta ta faɗa gado haɗi da fashewa da kuka. Tausayin 'yarta ne fal a ranta, musamman ramar da ta yi, wanda ta ɗaga hankalinta amma ba ta son nuna damuwarta a fili. Sam ba ta so ta ba wa Abrar fuskar ta ci gaba da cewa Alhaji ne ya mata fyaɗe domin ba za ta taɓa amincewa ba. Sallama Alhaji Shattima ya yi ya shigo ɗakin da Amma take, sauri ta yi ta share hawayenta. Murmushin da shi kaɗai ya bar wa kansa sani ya saki, kana ya aro damuwa ya yafa a fuskarsa. Kamar gaske ya ce, "Hajiya ta lafiya? Gaba ɗaya yanzu ba ki da walwala, ki gaya min damuwarki please." Murmushin ƙarfin hali ta yi kana ta ce, "Ba komai Alhaji na, kawai rashin walwalar Abrar ne ke damuna." Ta faɗi hakan domin ba ta so ko da wasa ya ji wannan maganar na sharrin da Abrar ta yi masa. "Ki yi haƙuri da ita, kin san yarinya ce ita, wata rana za ta daina." Ya faɗa kamar mutumin ƙwarai. Jinjina kai Amma ta yi cikin gamsuwa. Washegari Ammi na zaune a dining tana breakfast ita kaɗai domin Alhaji ya fita da wuri yau. Ta kuma kira Abrar ta ce wai ta ƙoshi, gaba ɗaya tsakurar abinci take ta kasa ci. Ana haka sai ga wayarta na ringing. Ɗagawa ta yi haɗi da sallama, amsawa Ammi ta yi haɗi da cewa, "Wace ce?" Dariya Hanan ta yi haɗi da cewa, "La Ammi, baki gane ni ba, Hanan ce aminiyar Abrar." "Oho, Hanan ce, kina lafiya, ya mutan gidan, iyayen ƙalau?" "Lafiya lau Amma suke, ga Momi na ku gaisa." "To ba ta." "Assalamu alaikum Momi," Hanan ta faɗa.
Wa alaikumussalam, ina wuni Hajiya, Ammi ta faɗa. Ina wuni Ammin Abrar, ya gida ya ayyuka? Wallahi alhamdulillahi. To masha Allah, ina Abrar ɗiyata? Kullum Hanan ba ta da hira sai na Abrar Abrar. Dariya Amma ta yi cikin farin ciki domin tana matuƙar ƙaunar duk mai son gudan jininta. Ai kuwa Abrar ba ta nan. To har Hanan na cewa a haɗa ta da direba ta kawo ta. To ai shi kenan, ki gaishe ta idan ta dawo. Za ta ji insha Allah, na gode ƙwarai. Amsar wayar Hanan ta yi tana cewa, Ammi, ki gaya wa Abrar ta fara shiri, saura sati ɗaya mu koma makaranta. To zan gaya mata Hanan. Ajiyar zuciya Amma ta saki bayan ta kashe wayar. Kwata-kwata ba ta so wani ya fahimci halin da suke ciki, shi ya sa ta ce Abrar ba ta nan. Bayan kwana 3 da misalin ƙarfe 12 na rana, Alhaji ya ba wa Ammi maƙudan kuɗaɗe haɗi da direban da zai kai ta akan ta yi wa Abrar shopping, tunda saura kwana 4 ta koma karatu. Yana ganin tashin motarsu ya koma cikin gida. Ya nufi ɗakin Abrar. Tura ƙofar Abrar ya yi. Luckily ya ji ƙofar a buɗe, cikin murna haɗi da zumuɗi ya shiga ɗakin, domin daman da biyu ya tura Amma shopping ɗin. Abrar na zaune rungume da teddynta ta yi shiru idanuwanta a lumshe. Jin an buɗe ƙofa ya sa ta buɗe beautiful eyes ɗinta. Gabanta ne ya yi wani irin mahaukacin bugawa, ganin Alhaji Shattima ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Abrar ta faɗa cikin tashin hankali haɗi da miƙewa. Ta nufi ƙofa domin guduwa. Tare ƙofar yayi yana dariya haɗi da danna lock. Toilet ta nufa da mugun gudu tana kuka. Saurin janyo ta ya haɗi da rungume ta. Cizo mai zafi ta gartsa masa. Saurin sakinta yayi yana shafa wajen, idanuwansa sun yi ja. Wani lafiyayyen mari ya kifa mata ya tura ta gado ya hau kanta. Ƙoƙarin romancing ɗinta ya fara yi, amma ta ƙi bari, ganin tana ɓata masa lokaci ya sa shi afka mata haɗi da rufe mata baki babu tsoron Allah. Yana cikin aikata mummunan aikinsa ya ji hon alamun su Ammi sun dawo. Da mugun gudu ya fita daga ɗakin, kayansa a hannu. Abrar da ke kwance ta ma kasa kuka sai na zuciya da ya fi ciwo. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta daina aiki, ta kai kusan mintuna 20 a kwancen kana ta nufi toilet. Sai a lokacin wani kuka mai ciwo ya zo mata. A daidai lokacin kuwa Dr. Aban ke zaune yana duba marasa lafiya. Ji ya yi zuciyarsa ta yi wani irin bugu da har ya dafa daidai saitin wajen. Take jikinsa ya fara rawa don shi kanshi bai san dalilin bugawar zuciyarsa ba. Ya ɗau kusan mintuna 20 a haka, kana cikin dauriya ya ci gaba da duba marasa lafiyan. Bayan ya gama ya kwantar da kansa a tebul ya zuro hannunsa a cikin loka ya ciro rigar Abrar. Ya yi matashi da shi, tunaninta ne kawai ke kai kawo a zuciyarsa. Yana fatan tana cikin kwanciyar hankali. Waye Dr. Aban? Aban Abdulra'uf ɗa ne ga Alhaji Abdulra'uf Mai Fata da Hajiya Aisha. Auren soyayya iyayensa suka yi, Alhaji Abdulra'uf ɗan asalin garin Adamawa ne, yayin da Hajiya Aisha ta kasance Shuwa Arab. Aban shi ne ɗansu na fari, sai ƙanwarsa mai bin sa Amal, sai 'yar autarsa Hanan. Alhaji Abdulra'uf babban ɗan kasuwa ne, domin yana hannun jari a companies masu yawa a nan gida da ƙasar waje, haka kuma yana da companies da ya mallaka na kansa. Suna matuƙar son 'ya'yansu, amma Aban shi ne mafi soyuwa a gare su. Sun ba su tarbiyya daidai gwargwadon iyawarsu. Aban gaba ɗaya karatunsa a Indiya ya yi, idan ka cire firamare school da ya yi a nan Abuja, bayan wasu shekaru ya dawo da ɗimbin nasarori, inda ya dawo a matsayin babban doctor. Domin har can a Indiya sun so riƙe shi domin ya yi musu aiki, amma ya ƙi, a cewarsa ya fi son ya yi aiki a ƙasarsa ta haihuwa wato Nijeriya. Bayan ya dawo Alhaji Abdulra'uf ya gina masa katafaren asibiti, inda a nan yake aiki yanzu ya kuma kammala masa shi, ya kuma ba sa shi halak-malak. Amal kuwa tana sabis ne yanzu a Abia State, ta kuma karanci Banking and Finance ne.
Sai Hanan da take karantar Law a yanzu. Duk da kasancewar boko ta ratsa su, amma sam ba sa wasa da addininsu. To masu saurare.